A satin da ya gabata na faɗa na ce mahaifin Annabi ya mutu yana da shekara 18, a yayin da kuma ya bar Annabi cikin mahaifiyarsa, ba ma a haife shi ba. Kenan mahaifin Annabi bai ma san kalan Annabi ba. Kuma a ciki aka faɗa mana cewa ba abin da ya bar ma Annabi, ko sisi bai bar ma Annabi ba. Walam yutrak lahu shay'an min al-mali, bai bar masa ko sisi daga cikin dukiya ba. Amma ya ban masa uwa ta gari, nagartaccen uwa. Da haka yasa Annabi ya tashi cikin aminci, cikin tarbiyya, cikin tsari, ba don kuma ba saboda uwa ta gari da mahaifinsa ya ban masa. Wato wannan shi ke nuna maka cewa ashe barin dukiya ma 'ya'ya ko wani abin duniya ta hayaniya ba ita ce mafita ga 'ya'ya ba. Babban abin da za ka fari ma 'ya'yanka uwa ta gari. Wannan uwa ta garin to su ne za ta samu masa da arzikin duniya da lahira. Aka ce ma ran da mahaifiyar Annabi ta haife shi, da ta kalle shi sai ta ce masa kun rajulan, kun rajulan. Annabi yana jariri tana ce masa kun rajulan, idan ka tashi ka zama namiji. Wanda shine Hausa suka ce babu maraya sai rago. To Annabi ko ya tashi ko dan duk mutumin da maraya, malaman adab suke cewa, malaman tarbiyya suna cewa maraya shine wanda ya rasa wanda za su bashi tarbiyya, ba wanda ya rasa uba ko uwa ba. Maraya shine wanda ya rasa tarbiyya. Amma in kana da tarbiyya to kai ba maraya ba ne, dan za ka rayu cikin aminci da yanci. Shi ko wancan mara tarbiyyan ko yana da uwa da uba cikin kaskanci yake da bala'i. In kuma bai mai uwa ta gari ko uba na gari ba, to musiba ya shiga na inna na. To wannan yana daga ciki. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Ibn Taymiyya, babban malamin nan da kuke jin labarinsa, Shekul Islam bin Taymiyya, wanda ya gwagwarmaya na musulunci, a iyakan sani na ban san adadin littafan da mutumin ne ya rubuta ba. Ban ga malamin da ya yaƙi da bid'a da kafirci irin ta maguzawa ba na wancan lokacin kamar Ibn Taymiyya. Ban kuma ga malamin da ya sha wahala irinsa ba. Dan ƙarshe life in prison ya yi, mutuwa ya a prison, prison ɗin ma cikin rijiya, ba don kuma ba saboda harkan addini da da'awa. Ibn Taymiyya ya tafi, ban namanta sunan ƙasar, ya je ɗauki tsawon lokaci tsakanin shi da mahaifiyar shi ba sun jima ba su ga juna ba. Sai ya rubuta ma mahaifiyarsa leta a halin da yake ciki a can, ya ce a kai mata. A cikin abin da yake faɗi yana ba ta haƙuri kasancewa harkokin karantarwa na addini da da'awa ya hana zuwa ga mahaifiyarsa. Tana kallon wannan letan sai ta ce lizalika walattuka, don haka na haife ka, kaka damu. Kaga shi ma Ibn Taymiyya ya samu ƙarfin gwiwa ta hanyar samun uwa mai uwa ta gari. To duk wanda kaga ya rasa uwa ta gari to ka zuba mashi da hawaye. Allah ta'ala ka shirye da mu. Shi yasa uwa uba yana da kyau idan zai zabo wacce zai aura, ya zabo wanda tunaninsa nan gaba nan da shekara 10 ko 20 wannan mata ya za ta zama. A yanzu farko ba za a gane komai ba, abin da ake jiyewa nan da shekara 10 ko 20 wannan mata ya za ta zama. Dattijiya ce za a yi ta arziki ko kuma za a yi tambadaddiya yar tasha. Kaga idan koyon tasha aka yi, za ga komin nagartan yaro, komin kirkinsa, in uwarsa ba ta gari ba ne, za ga yana samun matsala ta hanyar rashin kirkin uwarsa. Ko kun gane abin da kyau? To shi yasa za ga annabawa da dama daga cikinsu Allah subhanahu wataala idan ya tashi turo su sai ya tsarkake kowane ɓangare daga cikin ɓangaren da ya fito. To shi yasa kake ganin Yahuda suka samu hanyar sukar Annabi Isa dan Maryam, ba dan komai ba saboda Allah ya halitte shi ba tare da wa ba, ba tare da uba ba. Har ma da taho da ta ɗauko Annabi Isa ta taho da shi, faja'at bi qaumaha tahmilu. Suka qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Sai suka ce mata ya uktu Harun, Ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ke yar uwar Haruna, kaga Haruna mutumin kirki ne kenan. Mahaifinki ba mutumin banza ba ne, mutumin kirki ne shi ma kenan. Sannan wa ma kamat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba karuwa bace, kaga mahaifiyarta mutumin kirki ne. Amma ke aka yi ka samu da ba uba. Kaga kowa kenan ana danganta shi da kirkin wa iyayensa. Abin ya zama musu abin mamaki ne kasancewa duk iyayenta da 'yan uwanta mutanen kirki ne. Garin yayita ta samu da ba uba. To a nan ne Allah sai ce fa asharata ilai, sai ta nuna yara. Dan duk bayanin da za su yi a lokacin ba za su gane ba. Duk bayanin da za ta yi ba za su gane ba. Wannan shine ala ayi hal. To gabar da za mu tashi ta gaba shine tarbiyatuhu wafatu jaddu.